Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimat Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Jarrabi, labarin kukan rayuwa na Abubakar Auyo, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Amma sun mance da ɗimbin alkhairinsa gare su, duk da yake ya dawo birni da kuma mummunan fatan da suke ta masa, bai manta da su ba. Lokaci-lokaci yakan ziyarce su tare da yi musu alkhairi. Sukan nuna masa jin daɗin su a iya fuska kawai, amma kuma a zuciyarsu suna ta masa fatan mugunta. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Abokan Mas'ud da 'yan uwan Fadila suna ta zuwa duba shi, sai a sati na uku 'yan gidansu suka ciko mota a kori kura suka zo. Sun zo a lokacin da ake buƙatar jinin da za a ƙara masa, saboda nasa ya kuma yin ƙasa. Don haka faɗuwa ta zo daidai da zama, tun da gasu abin da kawai ya rage shine a je a gwada su, wanda kalar jininsa ya zo ɗaya sai a ɗiba. Suka haɗa rai suna kallon kallo kamar an ce su ciro ransu su bashi. Dukkansu inda abin da suke tsoro baya da mutuwarsu to ɗaukar jini ne. Gwaje-gwajen cututtukan da ake kafin a ɗauki jinin ji shine jidalin. Haka kawai allura ta tono garma in sai an yi gwajin cuta mai karya garkuwar jiki da kuma na ciwon sanyi. To ba sa tunanin za su kai labari. A irin wannan yanayin wani a garin su Sallau yana zaune lafiya aka tono masa bala'i wai yana da cuta mai karya garkuwar jiki. Tun daga ranar ba mai zama inuwa ɗaya da shi. Ruwa kuwa a gidansu sai dai a ɗan bashi, abinci kuwa sai dai ya ci a kwano ɗaya da kare. Tsangwama ba irin wacce baya gani. Sa'annan kawai wani da ya zo ya ba da jinin shi ba tare da sanin cewa shi ma bai ishe shi ba, ya kwanta jinya. Bayan an maida masa da jininsa sai da ya kuma shan wata leda uku ta jini. Kuma a yadda suke ganin jikin Mas'ud ba sa jin zai kai labari. Za su iya bashi ma ya mutu, kuma ba dawo musu da kayansa za a yi ba, su yi bi babu a banza. Wani babban yayan Mas'ud ya katse shirin da cewar kashi nake ji, ya ware. Na kusa da shi ya ce fitsari nake ji, shi kuma na kusa da shi duk da yake yammaci ne amma sai ya ce ni dama ban yi karin kumallo ba na fito, bari na je na karya. A haka suna ta kawo laruransu na shifcin gizo suka baje suka bar Fadila ita kaɗai bakinta a riƙe da hannunta tare da mamaki. Da suka koma gida haka suka ta yayata cewa Mas'ud yana nan rai kwakwai mutu kwakwai, yana nan ranga-ranga sai abin da rai yayi. Tuni wasu a cikin 'yan uwansa sun fara tanadin hatsin wainar sadaka bayan ransa. An rasa wanda zai ba da jininsa ya yi ceton ran Mas'ud. 'Yan ƙungiyarsu ta direbobi sun musu ƙoƙari a satin farko, a sati na biyu suka janye hannunsu. Yanzu duk wani ƙoƙari na magani ko kuɗin aiki Fadila ce. Fadila tana rawar jiki ta fito daga ɗakin maras lafiya zuwa ɓangaren gwada nau'in jini da binciken cututtuka. Ta samu ma'aikacin gurin ta ce ta zo ne ta yi ceton ran masoyi miji ɗan uwa badadinta. A duniya ba ta da tamkarsa, a gwada jininta in ya zo ɗaya da nasa ɗiba a saka mata. Ta fashe da kuka. Likitan ya kalle ta da fuskar tausayi. Ba a ɗaukar jinin mace sai a bisa wani yanayi. Ta dakatar da shi. Likita, ture batun yanayi ko ka'idar aiki. Ran mijina sama yake da komai. Bisa haka a shirye nake. Ko da zan rasa raina shi kuma ya rayu. Likitan ya fahimci ba ƙaramar soyayya ce a tsakaninsu ba, tunda domin sa a shirye take ta sadaukar da ranta. Ki kwantar da hankalinki, kowace matsala akwai hanyoyin warware ta. Bari na duba kundin ayyukanmu na baya na gano kalar jininsa, idan ya zo daidai da nawa sai a gwada. In ba matsala za a ɗauka sai ki kai sa a sa masa sadaka. Dama haka Allah yake rahamominsa, yalwa gare shi, idan wani ya ƙi ka wani ya soka. ‘Yan uwan Mas'ud sun gudu saboda haka. Yanzu ga wani ya kalle ta da fuskar tausayi yana cewa zai bata jini sadaka. A je a sa masoyinta. Ta rasa kalaman da za ta gode masa, kawai sai ta fashe da kuka. Bayan shuɗaɗɗen makonni na kuka, zulumi da ruɗani, ‘yan uwan Fadila da abbanta suka kuma ziyartar ta. A wannan karan sun zo mata da wani batu. Batun karta ɓata rayuwarta akan wanda ya samu matsala ta har abada. Ba shi ba waraka sai dai samun sauƙi. Ta bar shi ta biyo su su je gida domin ta gina wa kanta wata sabuwar rayuwar. Nan da nan kwakwalwarta ta shiga tariyar wasu maganganun Mas'ud A gare ta a halin lafiya da kuma tarin ƙauna da soyayyar da ya nuna mata. Bana tsoron na mutu, amma tsorona shine bayan raina wa zai kula min da ke kamar yadda nake. Ke ce wacce nake so a cikin raina da zuciya ɗaya. Kin san dalili, saboda na yi ajiya a kogon zuciyata, nan kuma ma'ajiya ce ta har abada da sanki zai ci gaba da zama duk nisan tafiya. Ke ce sarauniyar mata, ina tabbatar miki da cewa a kowane irin yanayi rayuwa muka riski kanmu ba zan bar ki ba. Fadila bayan aurensu ta samu Mas'ud fiye da yadda ta yi zato. Sau tari bayan aure soyayya da kalaman soyayyar da ake ta furtawa juna yayin samartaka sukan kasance wasu maradai marasa cimmuwa. Amma ita ta samu saɓanin haka. Ya mata gata, ya maida ita sarauniya, ya bata kulawa, yana mata duk abin da take so, kuma ya yarda zai rayu da ita a kowane yanayi, ko wuya ko daɗi, kuma domin ya basu sabuwar rayuwa ita da ɗanta ta yi bankwana da garinsu na haihuwa ya dawo da su birni. Bisa wannan tunanin ita ma take rayuwa. Fadila ba za ta bar shi ba, za ta rayu da shi da larura da nakasinsa, za ta rayu da shi da kasawarsa, sansa daga zuciyarta yake, bai tsaya a furucin baki ba. Abba yaya, ku yi haƙuri, ba zan iya barin mijina ba. Ta fashe da kuka. Suka kama baki suna mamaki. Kin zaɓi zama da shi fiye da mu kenan. Abbanta ya faɗa, bata iya bashi amsa ba, ta ci gaba da kukanta. Ya girgiza kai ya ci gaba da cewa, tunda kin zaɓi rayuwa da nakasasshen mijinki, ki je, amma ina tabbatar miki cewa mu ma mun raba rayuwarmu da ke. Idan wani abu ya faru kar ki neme mu. Ba zan neme ku da taimako ba Abba, sai dai da zumunci. Ƙaddarar mijina ta wace zan rayu tare da ita. Yayanta ya lakato abbanta. Abba zo mu tafi kawai, dama in Allah ya yanka wa mutum kazar wahala ai sai ya fige. Bayan sati 3 an warware wa Mas'ad bandejin da yake kansa, har yana magana sosai amma ba ta hankali ba. Waye ni? Mantuwar har ta yi kamarin da ya manta kansa. A ina nake? Muna asibiti, Fadila ta mayar masa tana murmushi a lokacin da take zaune a gefen gado. Ya wago ko ina sa'annan ya fuskance ta, wace ce ke din? Ta yi tsammanin hakan dama, kuma bisa hakan likita ya yi ta rarrashinta ko za ta yi kuka ta bar shi a kukan zuciya ba na idanu ba. Ni ce Fadila. Fadila ya faɗa da alamar mamaki. I, masoyiyarka, matarka ta garin Sara. Garin Sara ma bai san shi ba. A daidai nan ne Malam Sule, mutumin da Habib yake gidansa, ya kawo shi ya duba abbansa. Suka samu ya fara magana bayan gaisuwa da tambayar ta mai jiki. Malam Sule ya fita waje ya bar su. Fadila ta ɗauko Habib ta ɗora akan gadon. Mas'ud ya bi shi da kallo. Habib ya yi wa abbansa magana. Habib ya kalle shi da sanyin jiki, shi kuma Mas'ud ya kalle shi da fuskar rashin fahimta. Abba sannu, waye wannan ɗin kuma? Ya tambaya da alamar mamaki. Habib ya fara zubar da hawaye. Fadila ta so ta riƙe nata, amma abin ya ci tira sai da ya zuba. Bayan wani lokaci ta share ta ƙwaƙulo murmushi. Habibu ne faɗanka, ka manta ranar da aka haife shi, ka yi farin ciki irin wanda baka taɓa yi ba, ka yi kyauta, ka yi sadaka duk saboda murnar samun haihuwarsa. Ta yaya zai tuna yana da ɗa bayan hatta shi kansa ma ya manta waye shi yanzu? Ko ɗaya ba shi da tunanin rayuwarsa ta baya. Soyayyarsa, kulawarsa da komai sun zama shuɗaɗɗu. Suka zuba masa ido, kai ba ni bane. A lokacin da kowa ke ganin Mas'ud ya samu larura ta har abada, Fadila ce take da kyakkyawan fata a kansa, fatan da zai warke. Sumamman farin cikinta ya dawo, walwarta ta dawo, nishaɗi da annashuwa sun bayyana a fuskarta kamar ba wani mummunan lokacin rayuwar da ya taɓa zuwa mata. Bayan wani lokaci an sallame su a asibiti. A wani irin yanayi, yanayin da komai nasu da tanadinsu ya ƙare, ga Habib ya daina zuwa makaranta saboda rashin biyan kuɗi. Yanzu duk wata fafutukar rayuwa da ɗaukar nauye-nauyenta ya dawo kan Fadila da yake ta iya sana'a, tana da ƙarfin gwiwar cewa za ta iya yin komai. Kwana 2 da dawowarsu tana kula da Mas'ud da ƙoƙarin nuna masa cewa ya haɗu da cutar mantuwa ne, shi yasa baya iya tuna komai. A lokacin da take zaune a tsakar gida tana tunanin yadda za a yi Habib ya koma makaranta. A wannan lokacin ne mamanta ta kawo mata ziyara. Bayan ta fito mata da tabarma ta zauna, sai ta shiga ɗaki wajen Mas'ud. Habibi sunan da take kiransa da shi kenan. Mama na ce ta zo, ku fito ku gaisa. Ya jujjuya kai tare da rashin fahimta, sa'annan ya kalle ta. Ban san ta ba. Ta kakalo murmushin ƙarfin hali. To kwanta ka yi barcinka. Ta fito ta zauna kusa da mamanta suka gaisa. Mama ta gyara zama sa'annan ta fara magana da ita a cikin sassanyen murna. Fadila, a wannan lokacin bayan abbanki ya raba rayuwarki da tamu, to na roƙe shi ya sake baki wata damar. Wata damar kuma mama? Damar dawo da rayuwarki cikinmu. Fadila, larurar mijinki larura ce ta har abada. Shin har zuwa yaushe ne zaki ci gaba da rayuwar a hakan? Fadila ta yi shiru. Mama, ko da lalurarsa ta har abada ce, zan ci gaba da zama tare da shi har abada. Shi ne farin ciki na. Ashe ba za ki so farin ciki na ba mama? Ashe akwai lokacin da zai zo kina rarrashi na Na bar kwanciyar hankali. Mama, ya samu wannan larurar ne a hanyarsa ta ƙoƙarin faranta mana. Ba don mu ba ƙila ba zai wahalar da kansa wajen yin wannan sana'ar ba. Ya ba mu kulawa, ya so mu, ya yi tattalin mu, ya yi dariya da dariyata, ya yi farin ciki da farin cikina, ya yi kuka da kukana, ya yi baƙin ciki da baƙin cikina. Mama ta kufula. Ban kawo kaina ki mun rashin kunya ba, tunda kika auri wannan fitinin nan kika fitsare kafar. Ba kya ganin kowa da gashi. Fadila ta fara kuka. Mama ki yi haƙuri, ba rashin kunya ba ce, ina so ne na faɗa miki cewa ina son mijina a haka. A wannan lokacin ne yake buƙatar kulawa. Idan kowa ya ƙi shi ciki har da 'yan uwansa sun guje shi, kamata ya yi ni na kasance tare da shi. Mama ta taɓe baki saboda takaici, ji take kamar ta mangare Fadila. To na ji, ai da kina zaune ne saboda shi a birni, yanzu kuma ya samu wannan larurar, ki tattara da shi da Habib mu koma ƙauyen mana. A'a mama, zan zauna saboda Habib. Abbansa yana da kyakkyawan fata a kansa. Yana so rayuwarsa ta inganta domin ya kasance abin alfahari ga al'umma. Yana so ya yi karatun zamani da na addini. Zan ɗora daga inda ya tsaya, ba zan bari fatansa ya mutu ba. Mama ta fara kuka tana sallallami. Na wanko ƙafana na zo gidanki shine zaki ci mini mutunci. Wato mu da ba mu yi karatu ba rayuwarmu a hagunce take tafiya kenan. Ta miƙe za ta tafi tana share hawaye. Fadila ta bita, ita ma tana kukanta. Mama ki gafarce ni, ba nufi na kenan ba, ki saurare ni mama. Ta ci gaba da tafiyarta ba ta tsaya ba sai da ta je jikin ƙofa, sa'annan ta waigo ta kalli Fadila da tsukakkiyar fuska. Mun raba rayuwarmu da taki, wahalalliya baiwar miji, kuma ina tabbatar miki idan wani abu ya same ki kar ki neme mu. Ba zan neme ku da taimako ba insha Allah mama, sai dai da zumunci zan rayu tare da mijina. Mama ta fita ba tare da ta kuma sauraron ta ba, ita kuma ta dawo da baya ta zauna a kan tabarma ta rabka tagumi tana gursheƙen kuka ba mai rarrashinta. Ta tuno da rayuwarsu ta baya mai cike da abubuwan sha'awa. Mas'ud baya son ganin ta cikin ɓacin rai. Idan ya riske ta a haka sai ya san yadda zai yi ya sassauto ta da ita har sai ta yi dariya. Wa zai sa ta dariya yanzu? Wa zai rarrashe ta ga barin kuka? Habib ya koma makarantar gwamnati a lokacin da malaman makarantar suka gana da shi. Ƙoƙarinsa da hazaƙarsa suka sa aka kai shi aji na gaba, aji 6, ba kamar lokutan baya ba kafin haɗuwarsa da larura. Jakar Habib a goye a bayansa da kuma sauran littattafansa. A daidai gate ɗin makarantar ya tsaya, ƙwaƙwalwarsa ta shiga tariyar masa ta baya da abbansa yake kai shi. Wata rana a ƙarshe kafin daga baya a zo musu da baƙin labarin tayar motarsa ta fashe. Motar ta yi ƙulin-ƙulin kubura da shi akan kwalta. Ta watsa shi cikin wani rami. A ranar bayan ya kawo shi ya sauke shi ya sumbace shi yana murmushi, sa'annan ya ce, Habib ka dage ka ji, na san ka da himma, ƙara dagewa, Allah ya maka albarka. Duk abin da kake so zan maka. Ya tafi yana masa murmushi da adabo. Har yayi nisa ya kira shi ya dawo. Abba ya aka yi? Babu Habibu. Kawai kiran ka na yi na sake ganin ka. Habib ya dawo a tunaninsa ya share hawaye da ya gangaro kan fuskarsa. Ya juya yana murmushi ya shiga cikin makarantar. Bai san cewa akwai wata kaddara tana jiransa a gaba ba. Wannan ba ta rabuwa ba ce, ta haɗuwa ce. Ya shiga ajinsu, yara maza da mata kowa a zaune a mazauninsa. In ban da wata yarinya da ta fitini kowa, ta tsokani na kusa da ita, ta lakato na nesa da ita har zuwa lokacin da wani malami mai dogon gemu kamar burushin walkin kwalba ya shigo, ta je ta zauna a gurinta. Malamin ya fara gabatar da darasinsa, ya lura da yadda yarinyar ta zuba masa ido. Kawai tana murmushi ya jefe ta da alli. Ruma Sa'u Mahmud, murmushin me kike yi? Malam, ka san ni ba abin da nake so a rayuwata kamar biki da rawa. To kawai tunani nake da zaka aske gemun nan naka zaka yi kyau da rawa gala. Yaran aji gaba ɗaya suka bushe da dariya suna kallon tsukakkiyar fuskar malamin. Ba shi ba, kusan duk malaman sun saba da halinta, sun san ƙiriniyarta tun suna dukanta har sun gaji, saboda ba za ta fasa ba. Haka kawai kwanaki wani malami ya shigo yana rubutu a allo, ta kalli gadon bayansa ta ce, wallahi malam da za a dasa maka kusimbi babu abin da zai hana a ce aljani ne kai. Akwai kuma wani malami mai kwalakwalan ido da ya taɓa ɗaukar su darasin Hausa a aji 5. Ta kalli idonsa ta ce, malam ina da tambaya. Malamin ya yi murmushi a zuciyarsa yana yabon kansa, ƙwarewarsa ta kai ƙwarewa tun da har gagararriyar makaranta ta gane darasinsa, gashi har ta yi tambaya. Ya ba ta izini. Wai malam dama muzuru yana haihuwar mutane ne? Me kika ga? Malam wallahi kana kama da muzurin kakata ta ƙauye. Malaman suna zaune da ita ne da halinta, a zatansu irin yarinta ce a haka. Saboda haka shi ma malam mai dogon gemu dole ya haƙuri da ita. Ya gama darasinsa ya fice a daidai lokacin fita break. Kowa ya fita a ajin in ban da Habibu da yake shirin fita. Sai Ruma Sa'u fitinanniya da bata motsa ba ya kalle ta suka haɗa idanu. Menene kake kallo na?
Kurwa ta kur yayi murmushi. Allah ya baki haƙuri ta kwaikwaiwa. Haƙuri kaya ne na ɗagammo ka ɗauka. Ta mayar masa tare da tsiwa. Amma dadinki da mominki kullum suna shan maganin ciwon kai ko? Saboda surutunki. Momi na haƙuri take da ni. Shi kuma daɗi na da jakar maganin hawan jini yake yawo saboda halina. Ya sa hannunsa aljihun jakarsa ya fito da alewa guda biyu. Ya je ya miƙa mata ɗaya ta amsa. Ba kya fita break ne? I, daɗi na baya bani kuɗin tara saboda ya gaji da asarar kuɗinsa. Wai kullum ni nake rufe aji a jarabawa. Ita kuma momi na ta gaji da zubo mini abinci saboda kullum sai na manta kula. Ya ɗauko abincinsa ya dawo kusa da ita ya zauna. To mu ci nawa. Ta buɗe ta kalli abincin kafin daga bisani bayan ta ɗan yi nazari sai kawai ta sa hannu suka fara ci. Bayan sun gama sun wanke hannu a waje suka dawo, ya ɗauko jakar littafinsa ya dawo kujerar kusa da ita ya zauna. Mu ga hannunki. Ta ɗago hannunta ya ci gaba. Mu ƙulla ƙawance. Suka ƙulla. To daga yau mun zama abokai. Za mu na cin abinci tare, mu zauna tare, kin yarda? Ta yi shiru na ɗan wani lokaci. A'a dai, ka gani bana zuwa da abinci ba. Sai muna cin nawa. Habibu da Ruma Sa'u sun ƙulla ƙawance a shekarun yarinta. Sun yarda su ci abinci tare, su zauna tare. Idan lokacin tashi yayi a makaranta su tafi tare. Lokacin da aka tashi, ga mamakin kowa yau Ruma Sa'u ta jera da wani tana tafiya. A makaranta ba ta da aboki ko ƙawa saboda iyaye har kashedi suke ma 'ya'yansu kada su sake su kusanci inda take in ba so suke su zama jakai ba. Gashi yau daga haɗuwa da ɗaya Habibu ya kusance ta da sumamman murmushinsa. Ruma Sa'u bayan rayuwar shekara 12 da Sadiya mai sassauƙan hali tare da rikitaccen Mamuda Kalkus uban lissafi suka yi ba tare da haihuwa ba. Daga baya Sadiya ta waye gari baki har kunne da batan wata. Tana ta jira Mamuda ya zo ta faɗa masa. Da ya zo ta tare shi da murmushinta. Ya zauna ya fara lissafin kuɗi. Ta jira ya haɗa. Albishirinka, ta ce da shi fuskarta cike da shauƙi. Albishirina kawai ki kawo mini. Kawai ki dawo mini da sadakin da na baki, ki ce kin yafe min mana. Ta yi murmushi kawai. To na yi ɓatan wata, ta ce da shi. Ya ɗaga kai yana tunanin kafin daga baya ya sauko da shi ya kalle ta. Ina ga ai yanzu a watan Jumada ula muke. Ta yi murmushi. Ba haka nake nufi ba. Fahimtar da ni. Ina nufin ina da ciki. Ya miƙe tsaye zumbur kamar an tsikare shi. Ya juya mata baya sa'annan ya ce da karkausar murya, Allah ya sa namiji zaki haifa. In kuma mace ce fa, Allah ya sa ki barinta. Ya sa kai ya fita ya bar ta a gidan a duniyar takaici da nadama. Zaman auren sati 2 kawai ta yi da shi mai daɗi. Na sauran shekarun da suka biyo baya duk masu ɗaci ne. Bayan ta cika sati 2 a gidansa da wani yammaci, bayan ta haɗa shara ta zauna kenan sai ta ji an banko ƙofar gidan da ƙarfi. Ta tashi a zaune da sauri a cikin razani. Ga mamakinta Mamuda ne mai wannan aikin. Fuskarsa saɓanin sauran lokuta da ba walwala sai cika yake yana batsewa kamar budiddigin kwaɗo. Ta bi shi da kallo har zuwa lokacin da ya zo ya durƙusa a gabanta. Ya kalle ta tare da kawar da kansa. Sadiya, kin san sunan gidan nan? Tare da rashin fahimta ta ce a'a. Ya yi murmushin mugunta, sunansa Gidan Danja. Gidan Danja? Ta maimaita sunan a ranta. Mamuda ya ci gaba. Yau ne cikarki satin ki 2 a gidan nan ko? Alamomin tambaya suka fara bayyana a fuskarta. Haka ne. Mamuda ya girgiza kai ya ce, Sadiya, kafin haɗuwata da ke na sha neman aure a garin nan. Ana hana ni saboda wai ina da baƙin hali. Kuma wai kakana tsohon ɓarawo ne. Ta jagoran numfashi ta ɗaga kai da sauri ta kalle shi. Ya kalle ta ya murmushi ya kawar da kansa. Kina mamaki ne? In akwai abin da kakana Iro Nasiru bai taɓa sata ba to ran mutum ne. Kamar yadda ake bayar da labari an ce akwai lokacin da aka kai shi caji ofis ana tuhumarsa. Ya faki idon DPO da sauran yaransa ya sace musu oba-oba. Taɓe baki tare da girgiza kai tana mamaki. Mamuda ya ci gaba. Ina miki wannan dogon bayanin ne saboda ina son tun yanzu ki fara sani na a zahiri. Sanin da kika mini a da sani ne na baɗi ne. Sadiya ta rasa me za ta ce masa, ta bi shi da kallo kawai. Ya ci gaba. Kamar yadda na faɗa miki, sunan gidan nan Gidan Danja. Danjoji su ne sharaɗin da ke ƙunshe cikinsa, waɗanda kiyaye su shine zaman lafiyarki. Sharaɗi na farko shine kar ki kuskura na ga ɗan uwana ni Mamuda Kalkus ya zo gidan nan kin bashi abinci. Fita nake na nemo, don haka kowa ma ya je ya nema. Ta girgiza kai kawai tare da gamsuwa, shi kuma ya bushe da dariya. In kina son ki ci gaba da ganin fara'ata to kar ki kuskura ki ɓata ruwa. Kafin na fita zan auna miki ruwan da zaki sha. Ki yi alwala, wanka kuwa na halatta miki shi duk bayan kwana 2. Kada ki ga laifina, ruwa ne yake tsada Wai fa jarka ɗaya ₦10 don masifa. Ya sosa kansa da tulin suma mai kamar shekar ungulu. A gidan Danja ba talabishin, ba fanka ko AC, ba kunna firij ko a jona dutsen guga, saboda suna da jan wuta fiye da kima. Kuma kin ga kuɗin wutar nan ba sauƙi, 500 nake biya a wata. Mamaki ya toshe bakin maganarta. Kalkus ya ci gaba. Kin ganni nan kamar kamfani nake, ban gaji asara ba, saboda haka idan na zo na tarar da kin ci abinci kin rage, kin ba almajirai, wallahi sai kin biya ni Sadiya. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tata shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimat Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.